Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar samu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman Kannywood 12 da suka yi soyayya tsakanin su da ba kowa ne san da hakan ba. Amma kamin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu, mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Soyayyen Lawan Ahmad da kuma Fati Muhammad. A wata tattaunawa da gidan labarai na BBC Hausa da suka yi da jarumi Lawan Ahmad a shirinsu mai suna Daga Bakin Mai Ita. A wata tambaya da aka masa na cewa ya taɓa soyayya da wata jarumar Kannywood, sai ya bayyana cewa ya yi soyayya da jaruma Fati Muhammad na tsawon lokaci wanda har an kai ga maganar aure, amma daga ƙarshe Allah bai tabbatar da wannan al'amarin ba. Hakan yasa suka rabu.
Ya gaskiya mun taɓa soyayya da Fati Muhammad, wanda har magana aure ma ta ɗan shiga tsakaninmu da ita, to amma da yake kasan komai nufi ne na Ubangiji, a wancan lokacin Allah bai yi ba, shikenan ita ce kaɗai muka yi soyayya da ita, amma daga ta gaskiya ban ƙara soyayya da wata 'yar fim ba.
Soyayyar Hadiza Gabon da Naziru Sarkin Waka. Shi da Naziru an san shi da yawan kushe yan fim, mata da maza, musamman ma mata, da yake nuna cewa marasa tarbiyya ne. Hakan yasa ba a taɓa tsammanin zai iya soyayya da wata jarumar Kannywood ɗin ba. A wani bidiyo da Naziru Sarkin Waka ya cire kwanan nan kan wata takaddama da suke da shi da wasu jaruman Kannywood. A bidiyon ya bayyana cewa ya taɓa soyayya da jarumar Kannywood Hadiza Gabon, wanda a baya ba kowa ne ya san da hakan ba.
Amma in kuna so za ku je, Hadiza ce a budurwar da na taɓa yi. So ku je ku zaunar da Hadiza ku tambaye ta waye ni, ni na yarda da ita. Ku ji akwai wanda nake.
Soyayyar Sani Musa Danja da kuma Maryam Jankunne. Maryam Jankunne ta kasance tsohuwar jarumar Kannywood ce da ta koma masana'antar Kannywood kwanan nan bayan mutuwar aurenta. A fina-finan baya, Maryam Jankunne da Sani Danja an sha kallon su suna yawan fitowa a fina-finai a tare, amma a wancan lokacin mutane da yawa ba su san cewa da akwai soyayya a tsakaninsu ba. Sai a wata hira da BBC Hausa suka yi da Maryam Jankunne ta bayyana cewa ta taɓa yin soyayya da jarumi Sani Musa Danja, amma Allah bai kaddari aurensu ba, ya je ya auri jaruma Mansura Isa.
Gaskiya ba wata alaƙa tsakanina da Sani Danja a yanzu. A da dai akwai alaƙa tsakaninmu saboda na yi fim a kamfanin su, sannan kuma ya so ni, to amma yanzu gaskiya ba komai tsakanina da shi sai mutunci.
Soyayyar Mustapha Naburaska da kuma Hadiza Kabara. Dan wasan barkwancin Mustapha Naburaska a wani hira da jaridar BBC Hausa ta yi da shi ya bayyana cewa yana da mata guda, sannan da aka tambaye shi yana da niyyar kara aure kuwa, ya ce eh, yana da niyyar kara aure, kuma wacce zai aura ita ce jaruma Hadiza Kabara.
Gaskiya ne, akwai wanda nake kwankwasa, su ma kuma akwai wanda suke kwankwasawa. To, ɗaya daga cikin wacce nake kwankwasawa a yanzu akwai Hadiza Kabara. Kowane lokaci in dai time.
Soyayyar Adam A. Zango da 'yan matan Kannywood guda uku, wato Nafisa Abdullahi, Fati Washa da kuma Ummi Rahab. Abin da ya bayyana a duniya, jarumi Adam A. Zango a shekarunsa ya yi soyayya da 'yan matan Kannywood guda uku, su ne kamar haka: Nafisa Abdullahi, Fati Washa, Ummi Rahab. Soyayyar Nafisa Abdullahi da Adam A. Zango dai, kowa sai da ya san labarin soyayyar su, domin Nafisa Abdullahi kusan a ko'ina tana bayyana soyayyarta ga jarumin Adam A. Zango. Shi kuwa soyayyarsa da ya yi da Fati Washa an tabbatar da shi ne a wani hira da ya yi da BBC Hausa, inda ya bayyana cewa saura Kiris ya auri jaruma Nafisa Abdullahi da kuma Fati Washa. Sannan soyayyarsa da Ummi Rahab ya bayyana ne bayan wani hasaniya da suka samu a tsakaninsu, wato Ummi Rahab da Adam A. Zango. Sai wanda aka bayyana don uwa ne ga ita jarumar Ummi Rahab ya fito ya bayyana cewa Adam A. Zango ya yi soyayya da Ummi Rahab har ma an shigo da maganar aure a tsakaninsu, amma daga baya sai Adam A. Zango ya jinye a ta nashi ɓangare. Mun gode da kallon wannan bidiyo daga Gaskiya 24 TV. Idan bidiyon ya muku daɗi, ku danna mana like da kuma alamar subscribers. Mun gode.